Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga ni kai tsaye da Professor da kuma Malam. So sun zo su mana wa'azi, su faɗakantar da mu a nan Germany. So akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so ne masa domin matasan mu su amfana baki ɗaya akan rayuwar Turai da kuma yadda al'adun Turai suke ɗaukewa matasan mu hankali wajen mai da hankali kan ibada da kuma abin da ya kawo su. Na gode.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To gaskiya mun sauka a ƙasar Germany, kuma kafin mu zo musamman ne dai dama akwai tambayoyi kusan guda shida da nake wa kaina. Tambaya ta farko shine yaya Hausawanmu da sauran 'yan Afirka suke rayuwa a tsakanin Turawa? Dan na san dai su ba su fiye ƙin baƙaƙen mutane kamar yadda wani sashi na Larabawa suke yi ba. Na biyu kuma shine ya za ka yi ka riƙe addininka a nan, ka riƙe al'adarka a nan? Idan kasuwanci ka zo ka yi kasuwanci, idan karatu ka zo ka yi karatun, idan neman kuɗi ka zo ka nemi kuɗin, kuma ka tara kuɗin kuma ka yi kuɗin. Shin ana tara kuɗin, ana yi kuɗin, ana karatun? Sannan ba a narkewa cikin al'adunsu, ba a narkewa cikin zamantakewarsu? To ni ma abin da nake kamar tambayar ku kenan. Kuna wannan tambayar kamar da na gaya muku zuwan mu nan, ba wai mun zo ne kawai mu ba da ilimi, mun zo ne ma mu koyi ilimi. So wannan tambayar kai za a yi wa cewa ga ka da rawani, ga kayanka na gida, ga kuma mun ga sarakuna, har da sarakunan mu da hawan sallah da ake yi da hakimai da komai, al'adunmu duka an zo an kafa waɗannan gurare. So ku za mu tambaya tunda ku kuke zaune da su. Shin akwai damar yin addini yadda ya kamata a cikin wannan ƙasashe na Turai?
Akwai damar yin addini domin akwai 'yancin yin addini, freedom of religion. Amma sai dai babban matsalar da zan ce ana fuskanta shine wani in ya zo shi zai yi kamar al'adar, saboda akwai yawanci dai gaskiya zan ce a Germany Kiristoci sun yawa, amma wanda ba su da addini, atheist, sun fi yawa. To wasu kan saurin ɗauke hankalin mutane da yawa, wasu sai gama sun daina mai da hankali wajen yin ibada da sallah. So akwai freedom of religion, amma kuma in ka zo ka tarar da al'adun Turan da kuma abubuwan da ke faruwa, to wannan abin ne yake sa mutane da yawa su ɗauke hankalinsu da addini da kuma al'adu.
To su kan mutanen German suna musulunta?
Suna musulunta za a ce, amma dai kusan zan ce ni dai waɗanda na sani yawancinsu ma wanda dai na sani yawancinsu ba su da irin, ba su ɗauki addini da muhimmanci ba. Kai da kake addinin ma wani kallo suke maka. They are mostly atheists, amma akwai wanda suke musulunta dai.
Su a cikin Germany.
Eh, amma experience ɗina ne wannan.
To misali karatu, ai wasu karatu suke zuwa. In sun zo misali ana samun wani ya zo ya fara karatu kuma ya fasa ya daina ko kuma ya watsi da karatun ya shiga sharholiya. Kana da mutum ɗaya ɗaya da ka sani wanda ya zo daga Afirka ya yi karatu kuma ya zo ya watsar da karatun?
Gaskiya dai ni dai Hausawan mu da na sani ban san wanda ya haka ba gaskiya, amma dai Inyamurai haka da kuma wanda na sani da kudancin Najeriya, wasunsu gaskiya ba ma karatu suke zuwa ba. Daman za su yi amfani kamar sun zo neman admission ne, suke amfani da admission ɗin sai kuma su fara, su ɓage da makaranta ko sai su fara aiki.
To kamar laifuffuka, ana sa mutanen mu a ce manyan laifuffuka kamar sata, fashi da makami, ƙwace, karya dokokin ƙasa da sauran abubuwa waɗanda za ka ga ana misali ana ƙyamar mutane saboda wannan laifuffuka. Ana samun irin mutanenmu suna faɗa cikin waɗannan laifin. Misali.
Idan ka ce mutanenmu kana nufin baƙaƙen mutane ko kuma Hausawan mu na 'yan
A Hausawan mu da su muke magana ai.
To gaskiya dai Hausawan mu gaskiya ba su cika yin wannan laifukan ba gaskiya dai a Turai. Experience ɗina, again based on my experience, an fi ganin waɗancan na 'yan kudancin Najeriya al misali sun fi yin yawanci waɗannan laifuffukan. To amma kuma a idon Turawa ba sa bambance wane Bahaushe ne ko wane ƙabila ne daga wane ɓangare ya zo. In suka tashi sai dai su yi wa kura ko wanda ake cewa duk 'yan Najeriya kuɗin goro. Wani lokacin ma yana shafar wasu ma 'yan Afirka.
To da yake baka da mata, kaga ba zan maka tambayar.
Joint account.
Joint account. Wannan single account ne, tunda baka da mata. An zo gurin. Wannan tambayar ba ka iya ba da amsa ba. Saboda haka wannan sai su Malam Ahmad da suka auri Turawa, da wannan Abul Islam da yake zaune a Belgium, duk waɗannan suna iya amsa. Amma aure yana da tsada za ka auri 'yan nan? Kuma ana auren Bajamusiya ko sai dai wasu jinsin ƙabilu da suka zo suka zauna?
Alƙur'an ana auren Bajamusiya.
Tana yarda ta auri mutum?
Ƙwarai kuwa.
Kuma ana zama da su wanda ma ka karantar da su za su yarda su musulunta. Suna da yawanci abokanai wanda matan duka suka musulunta yau muna Yauwa.
Kuma Jamusawa ne.
Allah kuma suna koyon addini. Musamman muna da wani ɗan'uwa daga Hamburg. Shi matan shi, wato in ta ɗauki Qur'an tana fassara ma zai baka mamaki.
Eh, kuma Bajamusiya ce.
Kwarai kuwa.
Kuma ta musulunta.
Kwarai. Misalin kamar ɗan uwanmu Malam Buhari, ai matan shi ita ma nan ta zo ta musulunta, ko da ce yaren Koriya ce, amma haka kawai mun san ta lokacin da take nan tana South Korea ta shiga ta fita duka mun san ta wannan lokacin, amma kawai ta zo ta musulunta lokacin da Buhari kamin ya zo sadu ta musulunta. Kuma ta fita cikin kamanninta gaba ɗaya.
Ta koma musulunci.
Musulunci wanda ya ce ina gan kaman mata ta ce musulmai ma ba ka samu su haka. Wato mun je ɗaki ta mun shaida ko talabishin ba ta da shi. Wai kawai wannan duka kayan duniya ne. Ta fita ciki, ba ta da kujeru haka kawai muka zauna kasa mu da ita. Isa ina gan a kowane su musulunta wanda yake musulunci kuma wallahi. Kuma yawancin yaran ma yanzu haka muna da su masallatai mu nan wanda suka musulunta kuma da yaran bakaken da aka haife su nan. Akwai wani yaron da na ɗauke shi kamar Diana, baban shi pastor ne, abokina ne sosai. Kawai muna nan yaron ya shigo mana masallaci, shi da Diana. Suka zo, sai ya zo da labari cewa kamar wai yana so ya musulunta. Kana so ka musulunta? Ya ce ƙwarai. Me wani ya kore ka zo ka musulunta? Wa a'a. Wai shi ya karanta tarihin Nana Maryam. Da ya karanta, ya karanta, sai zo ke wani fahimci kamar lalle musulunci shine gaskiya. Kawai shi ya zo karɓi shahada. Wallahi muna magana kamar wurin wata 3 da wani abu kenan. Ya karɓi shahada, mu da shi ne kullum dare da rana, sallan fajr duka mu da shi ne. To, lokacin ana ciki sai ya ce to yanzu sauran a ba baban shi labari, ce to ya dakanta. Sai ni baban kuma muna da kusanta da juna, na yi fira da shi dai, na tambaye shi batun yaron shi, ya ce gan yaron ga in ya musulunta, ina son batun shi, ina so ya musulunta. Wai a su dai kawai da ce shi bai ba shi wani doka cewa kamar kar ya musulunta ba. In ya ga musulunci shi ne dai wallahi musulunta. Amma lokacin yaro ya karɓi musulunci amma baban bai sani ba. Sai na ce to umman kuma zan fira da ita. Na yi fira ta ce ba ta yarda domin ita ba ta son yaro ke musulunci. Kuma asalin ba ita matan, asalin baban ma, babanta musulmi ne. Sannan jikan kenan wannan yaro. To ana nan dai haka. Sha Allah yanzu ya ba su labari kuma sun yarda sun amince su da shi suna zaman lafiya.
To yanzu kai tambayoyinka kuma ga Prof zai amsa ma.